Godewa al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, waɗanda suka taya mu murna muƙami da mai girma gwamna Ibani, babban mai taimaka masa akan harkokin da suka shafi wayar da al'umma a siyasa. Sunana Honorable Anas Abba Dala. Ina yin godiya ga Allah Subhanahu wata'ala. Ina yin godiya da mai girma gwamna da shi da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, da mai girma senior opposition leader, mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina godewa al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, waɗanda suka taya mu murna muƙami da mai girma gwamna Ibani, babban mai taimaka masa akan harkokin da suka shafi wayar da al'umma a siyasa. Na biyu, ina yi wa al'ummar jihar Kano albishir cikin yadda Allah da amincin Allah, kamar yadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fara yin ayyuka na alkhairi a ƙarƙashin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, cikin yadda Allah yanzu a cikin ƙasa da wata 3 kowa ya ga irin ayyuka na alkhairi da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ibujiro al'ummar jihar Kano. Kowa ya gani titina, samar da ruwan sha, gyara asibitoci, gyara makarantu, fitilun kan titi, samar da tsaro a jihar Kano, daina ƙwacen waya. Duk inda ka bi a jihar Kano yau zaka ga haske. To ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cikin yadda Allah da amincin Allah, wannan fari ne, yanzu aka fara. Kuma da ikon Allah da ƙarfin ikon Allah, yadda al'ummar jihar Kano suka ba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf amana, ina tabbatar muku cikin yadda Allah da amincin Allah, wannan amana taku tana nan, an inganta amanar da kuka ba mai girma gwamna daidai da ƙwayar zarra, ɗigon zarra. Amanar da aka ba ku, aka ba mai girma gwamna, ina tabbatar muku cikin yadda Allah da amincin Allah, mai girma gwamna ba zai ci wannan amanar ba. A ƙarshe, ina kira da al'ummar jihar Kano da su ci gaba da taya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da shi da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalamu Gwarzo da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan Allah ya riƙo ga hannunsu. Wannan amana da al'umma suka ɗauka suka ba su, Allah ka sa su fita kunya al'ummar jihar Kano. Allah ya fidda su kunya al'ummar jihar Kano, musamman abubuwa da suka taso kwanan nan na biyan kuɗin yara makarantu, rage kuɗin makarantu, samawa mata zawarawa mutum 800,000, an ɗora su akan sunnar aure na addinin Musulunci, da kayan ɗaki, da shinkafa, da taliya, da mai, da kuɗin sadaki naira 50,000, da jari naira 20,000. Cikin yadda Allah, cikin yadda Allah kai haza wacce gwamnati ta yi alƙawarin za ta ba su, da shaddar da za su sa, ita macen za a ba ta turmin atamfa ta ɗinka, angon za a ba shi shaddar da zai sa ije ya yi angwanci. Cikin yadda Allah da amincin Allah, daɗi da ƙaroma, har da kazar da za a ci domin a ƙara tabbatar da sunnan manzon Allah. Muna addu'a Ubangiji Allah, waɗannan jagorori Allah ka riƙo da hannunsu, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar mu. Wannan ayyuka da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake yi wa al'ummar jihar Kano, Allah ka ƙara fidda shi kunya, Allah ka ba shi nasara, Allah ka ba shi nasara, yi mulkinsa shekara 4 cikin nasara da aminci. I ƙara al'ummar jihar Kano, Allah ya umarce su su ƙara ba shi dama cikin yadda Allah da amincin Allah, su sahale masa ya ƙara yin shekara 4, ya yi shekara 8 cikin aminci da salama, cikin yadda Allah da amincin Allah. Mai girma gwamna, Allah ya riko da hannunka, yadda muka fara aikin nan lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, da dukkanin waɗanda ka ba wa mukamai, kwamishinoni ne, advisors ne, SSA ne, PA ne, da waɗanda ma ake sa ran za su ƙara towa. Ubangiji Allah, duk wanda yake sa rai a wannan lokacin, Allah Ubangiji shi ma Allah ka sa a tuna da shi, a ba shi wannan dama domin a zo a ci gaba da hidimtawa al'ummar jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.